A Nijar za ta karɓi baƙin haure da aka koro daga Algeria. Ga labaran namu dalla-dalla. Nijar na shirin karɓar baƙin haure kimanin 4,000 da aka kora daga Algeria bisa wasu dalilai na jin ƙai kafin mayar da su ƙasashensu na asali. Gwamnan jihar Agadez Ibrahim Boulama ya ce Nijar ta shirya karɓar baƙin haure kimanin 4,000 ba tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ƙaura ta duniya ba, wato IOM. An dai tsara gudanar da wannan shiri ne daga yanzu zuwa watan Yuni wannan shekara. Jami'an 'yan sanda da suke garin Assamaka da ke kusa da iyakar sun ce kawo yanzu baƙin haure kimanin 6,000 ne suka iso, adadin da ya sanya matsugunin da IOM ta bayar. Tun a shekarar 2014 ne dai aka ƙaro baƙin hauren 'yan asalin Nijar da masu ƙasashen Afirka daga Algeria, wato aka koro su kenan waɗanda suke 'yan Nijar ne waɗanda suke zaune a Algeria, inda nan ne dai ke zama matattara da waɗanda ke neman tsallakawa Turai ta ɓarauniyar hanya. Alƙaluma sun yi nuni da cewa a bara gwamnatin Algeria ta koro kimanin hauren baƙi sama da 30,000. Kaga waɗannan mutanen su ne aka koro su a wancan lokacin da Algeria ta ɗebo wato mutanen Nijar ta dawo da su, ta yadda su da Sahara. To irin waɗannan abubuwan shine yanzu Nijar ɗin ta ɗauki alhakin duk wani baƙin haure da aka koro shi, to ita za ta riƙe shi, za ta ba shi abinci, za ta kuma kulawa da shi kafin a kwana biyu a zo a sallame su a tuttura ƙasashen su na asali. Lallai wannan abin da gwamnatin Nijar ta yi, ta yi hoɓɓasa, ta yi kuma babban ƙoƙari wanda ba kowace ƙasa ba ce ba za ta iya yin wannan babban ƙoƙarin haka, sai ɗaiɗaiku. Wannan ya biyo baya irin jajircewa Abdurrahman Tchiani na kuma jin ƙai da kuma yin abin da ya dace wa al'ummarsa. Lallai Abdurrahman Tchiani ya zama dole a yaba masa irin wannan niyyar alkhairi da ya yi ga mu Afirka, da ba kowace ƙasa ba ce za ta yadda a yi mata wannan cin kashin a shigo mata gari ba ƙa'ida.